Sanusi MSB na ango amarya, mai kiɗa da waƙa ne na ango amarya.
Wallahi aboki, ni sanyi ma nika ji wallahi. Ka ga mota ga yanzu ba ko? Kai dai wallahi bari abokina, ni kenan wallahi shi nake ji. Amma ina ganin yanzu motar nan na nan zuwa. To shi kenan abokina, Allah ya kawo ta lafiya yanzu. To amin abokina, wallahi na magaji da zama wurin ga gashi kuma wani abu dai nake ji sai a hankali. Kai abokina, me ke damun ka hala? Faɗa min in ji. Wallahi abokina, kawai cikin zuciyata ne nake jin wani abu na min yawo wallahi. To yanzu dai ba son yarinyar nan ne ke damun ka ba? Dan ba na son kana shiga dama ba gaskiya. To wallahi kai dai bari abokina, kawai dai abin ba a ci kun gashi kuma har yanzu bata kira ni ba wallahi. Shine nake tunana anya kuwa za na sami yarinyar nan. Kai abokina, ka daina wannan magana. Ka sani fa ba a sariya a soyayya, domin ita soyayya haka take. Komai da kai gani yana tashi jaraba, kawai kai ma kai ƙoƙari ka cin wannan jaraba. Amma insha Allah na sani za ta kira ka kuma za mu ji alkhairi. Haka ne abokina, na sani fa ba a sariya a soyayya. Kawai ni ma ba sarewa ne ba, na yi magana ne kawai ba cikin sani ba zan ce. Ita soyayya na sani abokina haka take, ba a sarewa. Haƙuri ake a jure, kuma idan Allah ya sa ka samu za ka ji daɗi a rayuwa. Kuma da ma ita ta haɗa abu biyu ai, za ka same ta da daɗi da kuma wahala. Amma da ka cinye jarabawa kuma shi kenan. Abokina, ka sani fa soyayya ruwan zuma ce, wasu kuma sun ce ruwan maɗaci ce. Amma ka san me abun? Wanda yake sani, wanda ya ce ruwan zuma ce, ya san dalilin da ya sa ce ruwan zuma ce, wanda kuma ya ce a ruwan maɗaci ne, ya san dalilin da ya sa ya ce haka. Domin ta ai ruwa biyu ce, ruwan zuma ce kuma ruwan maɗaci ce. Kawai a rayuwa ana son a ruwan zuman ya fiya bisa ga ruwan maɗaci, ka gane ai. Na haka ka shirya abokina. Haka ne fa magana ka abokina, gaskiya kanka na ja. Babu komai, Allah tabbatar mana da abin da ya fi zama alkhairi insha Allah. Abokina, Maliya ta wuce, kai kuma Fatima ta ce. Kai abokina, to Allah shi yadda. To ni yanzu Fatima gama da ko ganin ta bai ba, har yanzu ma ban haɗu da yarinya ta ba, ban ma san ta ba ma ba. Amma dai ba komai, addu'a ce kai, Allah shi yadda abokina. To amin amin abokina, ka ji daɗin ka. Angon Fatima Zahra fara kyakkyawa mai kyan hali. Ka san wani abu, gaskiya za ku dace da juna. Allah ya baka Fatima Zahra. Kai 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 abokina, tun yanzu? Hey, haka fara waƙe Fatima Zahra kenan. Shi yasa MSB ba ka da wasa fa. Allah dai ya nuna mana kaji. To amin abokina. Allah shi yarda, wannan ma ai so mun taɓe ne, in bari sai kun haɗu da ita. Za ka sha waƙa. Allah ko? Allah kai mu. Wai kaga abokina, motar nan ta ƙi zago? Yawwa, ga ta nan ma ta zo. Aha, to tashi mu je abokina, mu je kawai. Aha, mu je. To ƙawata, ya ne injin da kin sanar da kaka, kuma da fatan dai kin dawo lafiya. Ke dai wallahi bari, na same ta lafiya kalau kuma na yi mata magana ta yadda. Amma ta ce in bari za ta sanar da su baba kafin na sanar da shi. Amma fa ƙawata ki sani, wallahi gayan nan na san ya damu. Don ki matsa ma kaka ta sanar da su da wuri domin ke ma ki sanar da shi. Ke ma na ga alamun kina matuƙar son shi, to ina ta da na gan shi. Na san shi ma yana cikin yanayin da yake ciki. Don haka ki kokarta fa. He, ƙawata haba. Ai ba ma sai kin ce ba. Ina nan ina iya ƙoƙari na. Gaskiya ina son na sanar da shi ina son shi, amma kin ga tun da kaka ta ce a bari ta sanar da su mama, ya kamata na bari. Ke ga idan ta sanar da su shi kenan, da na sanar da shi lafiya lau. Eh, kuma haka ne fa ƙawata, wannan shawarar ta yi sosai. To shikenan, ba damuwa, yanzu dai ba na labari. Ƙawata, kin ji ki. To ni yanzu idan ma ina labari ai kin san ko labarin wa zan baki.
Kawai labarin sahibi na zan baki. To ki bani labarin sahibinki, ina kika gan shi? Haba, ke dai kawai ki bin wani labari. Waye gaya miki ban gan shi ba? Ni fa kullum yana cikin zuciyata, kuma duk kyafta idanuna da na buɗe su shi nake kallo, idan na rufe shi nake gani. Kin ko ga ina tare da shi kuma na gan shi. Kawai da ke ke ganin hakan, ni duk inda nake ina tare da shi. Kawai dai idan kina so na baki, in ba kya so kuma shi ke na shi. Ina wani ta na isa ba ni. A'a, ba zan baki ba. To saboda me? Ki bari kawai zan sanar da ke, amma sai an jima. To shi kenan, ba damuwa ƙawata, mu je mu ci abinci ko? To shi kenan, za mu iya tafiya. Mai gida, dama ina son in sanar da kai wani abu. To shi kenan, ina jinki, ina jinki, faɗa min. Dama ba komai ba ne, jikanya mu ce ta fara soyayya. Shine ta zo min ɗazu gidan nan tana ta wani abu, ina ganin tana kame kame, na san da akwai magana. Shine ta yi min magana, ni ce to ta bari in sanar da iyayenta. Ya kamata ta bari su fara sani kafin ta kwaɗa, ko me ka gani? To, cani kai dai Malliya. Ki ce Malliya ta fara soyayya. Iye? Rashin kunya. Yanzu ita wannan yarinya har ta so wani abu soyayya. A'a, to shi kenan. Kuma hakan da kika yi yayi. To gaskiya wannan yayi, hajiya. Babu komai, kuma hakan da ki kin kyauta. Kin san ɗiyan zamani da suke. Ya, to shi kenan Alhaji. Ka ku ga yarinya ga da ta zo gidan ga tana ta wani laye-laye. Ashe kai soyayya ta faɗa. A Allah mai iko duniyar ga. Yanzu zamanin ga akwai soyayya. Bari dai. Ina, aiko ba ni barin komai. Kawai faɗi abin da ki tashi faɗi. To ke yanzu lokacin mu da a ce ana soyayya. Ai kin san da ba haka ba, yadda ni son kike yi sona. To mu ke ga ai mu da wancan lokacin ba mu san yadda soyayya take ba, kawai sanin mu muna da son juna. To yanzu zamani kan ya canza. Dan haka Allah dai ya tabbatar da alheri, kin ji. Alhaji, har ka sa na ji kunya. To shi kenan, ba damuwa. Mu ma ai da zamanin mu mun yi soyayya mu, amma ba irin wanga ba. Ba komi, zan sanar da iyayen nata. Allah dai ya tabbatar da alheri. To amin. Ke hajiya, na manta ho, injin dai na gaya maki ki sa min ruwan zafi. Dan ina so in watsa ruwa, na ga garin ga yanzu sanyi sanyi ma ake. Haba Alhaji, ai ruwan zahin kama ina ganin sanyi yanzu, tashi ɗaya ya rage kai ka ka watsa. Alhaji na. Kai, kin ganki hajiya? Wato har yanzu ƙarƙashin soyayya gana nan cikin zuciyarki ko? Ni dai yanzu na tafi in watsa ruwa. Sai na fito. Ka ji Alhaji, a fito lafiya. Na gode.
To be continued. To be continued.
Sanusi